Gani? Gani? Ta yi min daidai.
Eh, amma dai ka ina wannan ka kalli fa. Hannun bai sauka ba.
To hoton da ya aiko min akai da shi. Eh? Gani? Gani?
Amma fa sun yi kyau fa.
A. Kin gani? To wannan don Allah don Annabi, me za ki ce wa mutumin da kai ba wani abu kai mashi ba, komai ba, ya ɗinko ya aiko maka da shi kana ya da sai ka gani?
Ta yi kyau wallahi.
Duk inda riga take ta yi.
Warai kuwa.
To mutumin da ba abin nan ya aiko maka da shi kana zaman ka, kuma kin ga da na ce sai ranar taron mu.
Ai yau Juma'a gara da ka saka yau.
Allah.
A.
Shiga ba za ɗauko min rawani. Ko min rawani. Wato ai karki ce komai a wannan lamari. Wato wannan kaya to me ba zan yi shi ba? Ai sallah farko ma sallah zan yi da shi kenan. Ƙasa dai alhamdulillah tunda dai.
Yawa baka ji ba. Maganar wannan ɗin.
In an kawo gero daga can a baza shi a nan gun.
A nan ɗin za a baza?
Eh, ba ca ne ke baza ba, na san zaki ce zai baki abin nan. Su baza a nan a nan a nan gun.
To ina wanda za a bani ɗin?
Ki ɗauka naki, ai alƙawari ne ko? Ha?
Bari zai ɗauko maka rauni.
Ha. Na
Ah, ranka dai.
Yanzu kai da a na nuna maka ka yo baya bana a ƙofar gidan ka ga baki sun zo guri na.
Wato
zaka je ka ta wani bambar ma kuma ga karan ka ɓaci.
Ranka to ranka dai, abin ne ya ɓaci. Dan ni ta riga ta ƙare ni gare ni.
Me aka?
Yaron nan mai kogo.
Mai kogo wanda kuka rigima da shi kwanaki. Kogo dai.
Bannar da ya mani wancan lokacin.
Eh, wanda aka taushe ka wa.
To an taushe ni, nayi haƙuri.
Eh.
To amma yanzu ta kai tagi. Rashin kunya shi ta kai ga ya bi duk 'yan matan da yake bi yana batawa. Ya je ya yi an sa mai ido. To abin ya zo gare ni. Ina shiga gida ake min bayanin ya zo wajen yarinya wajena. To wallahi tallahi ni ina da matasa wa'anda zan iya sawa a daddatsa mani shi. In kuma abin ya yi ƙarfi ni ina iya yi da kaina.
Tun da shigantaka yake ji. Ya haƙuri ka ƙyale.
To.
Ƙyale shi. Ka banni da shi. Shigantaka Kai ka don haka fa ka zo ka gaya mun ko?
ina son a ɗauki mataki.
Je ka abinka.
To To shikenan, na baka lahiya.
Je ka.
Na cire ma hannun baka ba kai. Mai gida, kuɗi ne nan wurin. Mun je garin yamma. Mun yi bincike, ba mai wanda ya fi wannan kuɗi a garin, mai gida. Ga su nan, kuɗi ne.
Kun bayan mun shiga garin mun yi bincike. Wannan mutum ya ba mu wahala. Ya ɗauki dukiyar tasa ya ya har da mu fiye da yadda baka tani wannan mutumin.
A taimaka.
Kai! Waye maka ikon taɓa ni?
Dan Allah kai mana, dan Allah, dan Allah kai mana, na shiga uku. Na shiga uku, kai Allah na, wayo Allah na.
'Yan samari kama karo. Idan muka shiga gari, da kuɗin garin, da matan garin, da dabbobin garin, da duk abin da aka mallaka garin namu ne. Bai mana gardama.
Tuba da Allah dan na shiga.
Allah ya kara maka girma. Lafiya da yara. Yara, yara.
Ka san da yake bana samun bacci.
Yara.
Wani lokaci saboda talakawa. Kuma zan tsaya sai na ki bacci. Sai na yi bakan da daddare.
Wannan gaskiya ne.
Ana bacci talakawa, sai na tashi ne tsaye in ta roƙon Allah. Allah ya kawo zaman lafiya. Talakawa na al'ummata. Haka ake so duk basara ke zama.
Wato ranka da akwai matsala.
Eh.
Matsalar da ke faruwa garin nan yanzu. Yanzu yan sace-sacen da ake, a ɗauki wani yaro, a ɗauki wani yaro, to yanzu da dawaki ake zowa.
Eh.
Da dawaki ake zowa garin nan.
Harkar noma kenan ko?
Sai dai ka ji fit an ɗauki yaro an yi gaba.
Fit.
Fit an ɗauki yaro an yi gaba.
Kare da mage da muzuru.
Kai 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 kai. Tumaki aka ce ana ɗauka. Ko ba tumaki?
Wa mutane.
Farfesun sa ake ko kuma ya?
A'a, ka rabu da
A'a. Ai ba ni mu ya zamu gane yadda ake da su. Saboda haka ni
Kuɗin fansa ake nema ke.
Ina cikin aji. Yarinya ta ce za ta yi fitsari. Tana gangarawa ta yi fitsari. Sai na ji yara na ye, lokacin da na taso na diba sai na ga yarinya na an yi gaba da ita bisa dawaki. Ƙurar dawaki na ga ta an yi haka. Wannan an yi gaba.
Ka ganta? Ko ƙurar dokin ka?
Duka biyun na gani, na ga yarinyar bisa dokin kuma na ga ƙurai.
Ƙura da ya gano.
Ka tafi kake ko? Gaba ɗaya bi ka gani, makaryaci ne ka.
Ban zo da turare na ba.
Ba kawai.
Kai ka tatimi.
Ya bar mana garin. In za ka iya zama ka zauna, ba ka zauna ba ka bari.
Tunda na faɗi da ban saniya.
Tashi ka bar garin.
Allah dukanka.
Ban Allah. Ya kamata a ce an ɗauki mataki.
Dan gangami.
An kaka cije ni. Ne kai na cizo.
Ya ka tashi ba kai ka cizo.
Tsaya.
Kar ka ba haƙora. Ya tafi bari.
Za ka zo muna cikin zaman lafiya a gari. Za ka kawo mana rudu, ka ruda min talakawa na.
Kar ka ba Kai ba tsaya.
Kai ka tashi Tsaya.
Tsaya.
Gudar min da shi.
Tashi ka je. Tashi ka je.
Har ka zo min da sakarci fada ta. Dakar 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 dan gangami.
Shashen banza, shashen wuta. Tunda na faɗi dan ban saniya.
Ai baka sani.
Ba wanda gyara.
Ai baka sani ba.
Kuma ka san shi yana da matsala yalla.
Abin da ya sa na kawo ka fada Eh.
Bai dukan ɗaya ya bari.
Yana da matsala.
Eh, bai dukan ɗaya ya bari. Yana da iskokan bugu.
Sai abin ya zo wani lokaci a fagen dambe.
Katatimi sun zo. Ta tashi tsaya. Ya tashi
Kai za ka magana mana.
Tsaya.
Zo ka janye mu.
Wani? Ba da Allah. Katatimi.
Da magamin Zo nan waziri ka janye mu.
Waye?
Ranka da abina a hankali sun zo wallahi.
An bi ka hankali.
Cizo. Kai. Zai mun kallar alewa din ya fa. Kai kai.
Zakin nasara mati kaka da mazaje.
Allah na tuba. Ai ba dan an yi wuju-wuju a lokacin. Ai da ya ɓaci.
Na sani haka, na daɗe sanin haka.
A Allah na tuba ba. Ba dai ko dai zamani ne shi.
Wato tsakani ga Allah. Wato wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
A gaskiya ɗanka jarumi ne na hakika.
Dole.
Amma ya kamata ka ƙara tsima yaran nan. Saboda ka san me ke faruwa ne? Wato abin da yake faruwa.
Eh.
Ka san shi ruwan da Allah ya baiwa ta sadaukantaka.
Kwarai kuwa.
To za ga makiya sun sanyo shi gaba. Ba nan ba nan kullum ƙoƙarin su ga bayansa.
A kuma sai yin ga maka wannan aiki.
Yawwa.
A to ai baka sani ba. Ba dan Allah ya sa zamani ya riske mu ba. Ai wannan yaron ko ban tsama shi ba ya sha nono.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ban tsama shi ba ya tsumu.
Haka yake.
Amma a yanzu an gama.
Ya dai kamata.
Abubuwan da zan yi wannan yaron zai ba da mamaki, zai ba wa duniya mamaki, zai zama sadaukin sadaukai.
Shi dai ne abin da ya kamata.
An gama.
Wato yadda na san tarihin gidanku.
A kai bari in gaya ma. Lokacin da aka haife mu, mai gidanmu ce yake dama da yaro ya shekara 7 ko 8 za a je daji a kamo ƙata kura, ƙatuwar kura za a kamo. A zo a yi damge
da ita.
Da ita. Abinci ragon suna daban, miyar kura daban.
naman
Eh. Kowa ta sha miyar kura ga kuma naman rago. To haka za a yi sai yaro ya kai munzalin da shi ma ya zo ya fara cin miyar kuran nan.
Cewa za ka yi
shi ne zai suke ba komai na tsoro a zuciyarsa.
Aka ji abokina. Cewa za ka yi baban zaba da ka gana maka ke da yawo.
Wayyo Allah.
Ishe ka sha damgen kura.
Wayyo Allah. Tabbeja. Ai aka ringa faɗa ma miyar kura.
Eh.
Kura ta sha naman kura isha magi.
Eh.
Abba ai ba za a ba yaro mai kiwa ba.
Ranka da gamki.
A.
To gaskiya abin da ya kamata aiki.
Wannan ma na kaka da.
Yawwa kamar abin da bari in koma.
ba wani abu. Insha Allah ba Madalla.
Eh ko me kenan dai?
Madalla.
Mun haɗu can yara.
Insha Allah. Ba madalla. Madalla.
Gani baba.
Abin da nake so da kai ala halin kullum, ka riƙe gaskiya, ka riƙe amana. Ba ɗan da a duniya zai ɗaga hannu ya kirari in bai riƙe gaskiya ya riƙe amana ba. Saboda haka abin da nake so da kai, rayuwa ta ɗuli. Lokacin da nake kamar ka, kafin a yi mahaifiyar taka. Ai ka jana labarin Mai Tatsine ko?
Kwarai da gaske.
Yaƙi Mai Tatsine. To ni kamo shi da hannuna. Da aka yi gangan ku ɗan tauri muka haɗu mun fi mu 1000, sai na zare ni ɗaya na shiga cikin ɗakinsa, ba wanda ya gani. Na shiga har ɗakinsa, ya kalle ni, na kalle shi, ya ce bushu, na ce Mai Tatsine, ya ce tafi tafi. Na kaɗan da sako shi a gaba tar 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 tar, na zo na danƙa wa hukuma. Ba da sa'a a lokacin. Kai kakanmu sadauki ne, babanmu ma sadauki ne, mu kuma sadaukai. Kowa da kuke ƴaƴanmu sadaukai ne, jikokin da za ku haifan mana su ma sadaukai ne. Abin da nake so da kai, dan Allah dan Allah ka riƙe gaskiya da amana. Kar ka yadda haɗa baki da kai a ci mutuncin masarauta ko a ci mutuncin malamai ko a ci mutuncin talakawan gari. Ka ji na gaya maka.
Insha Allah.
Ko kuwa?
Gaskiya ne malam. Ƙarya ai ba a ado da ita. Ita ko gaskiya duk inda take sai an dawo mata. Sarakan garin nan, malaman garin nan, kowa hai son barka. Kaga kawai ai sai dai mu gode ma Allah. Allah ya ƙara tsare ka. Allah ya ƙara tsare ka, Allah maka albarka. Allah sa ka gama lafiya.
Wata kan sai yanzu na gano cewa duk abin da nake yi gadon gado ne na yi.
Allah maka albarka.
Kuma duk abin da nake yi akan abin da ka dora ni akai ne. Kuma insha Allahu ba zan taɓa sauka akan abin da ka dora ni ba.
Allah ma albarka yaro.
Allah ma albarka.
Je kana ka sha.
Allah ma albarka.
Je kana ka sha. Je kana ka sha.
Allah ma albarka mati. Kaga dan albarka.
Ba ka jin gidan rediyo, ba ka jin ana gaishe ka na gaishe ka mai komo, gaishe ka na gaishe ka mai komo. Kaka ina faɗi kana faɗi mai komo, ko so kake in ruga gida in ɗauko ƙola ƙoton ƙoto na da na ƙoto da na ƙolo wanda za in koɗa ma. Girin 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 girin. Ai ni ake kira.
Malam, ashe kai aka yi ma wannan waƙar. Lalle malam, ashe kai babban namiji ne.
A tab. A Barta Sudan. In ce gangara wani rami mun je farauta a Barta Sudan. A nan ita magaje yan guji ta yi min wannan waƙar. Tab!
Kuma kun ci zamani.
Wayo Allah!
Kun ci zamani.
Giwa fa ɗaukan giwa nake a sama nan. Sai in tafiya kilomita 1000 da giwa a nan ɗina.
Ai gashi nan ken ɗaya gaji uban.
Oh, Tab!
Kana ka samu magaji.
Ya doshi gari mati ya daula mara. Ina masu adawarsa ku taso a kara.
Wasa wasa. Ni ake wa shigantaka a gari. Eh? Ina faɗa maki jiya jiyan nan fa. Jiya jiyan nan Bawa Goje ya zo ya same ni ya ce da ni an dawo da lalata. Yanzu dan Allah ko wata 3 an yi da na raba su kan rigiman batun gona. Eh? Ya sa aka ya lalata mashi yabanya. To yanzu ya dawo da lalata kuma gidansa ya aika. Kin san aikin san lalatacce ne. Inda duk budurwa take sai ya je kafe ya tsaya ko ka ce ya tafi ya ce ba za shi ba.
A'a.
Ya ta ce cin yarka ce ba ai muka yawawa.
Mutum ɗaya gaba ɗaya da ya addabi mutane a gari.
Me kogo ba?
Ko shuri ne shi baka sa a tone shi, a tuje shi gaba ɗaya.
Allah.
Ba shi da garin nan. Bai amfanin sa a cikin garin. Kana da yadda za a yi da shi ka bar shi kawai sai faman fitina yake lalataccen banza lalataccen wofi.
Abin da zan yi kenan. Wallahi abin da zan yi kenan.
Haba. Kuna da maganin 'yan iska ku ba 'yan iska su dinga lalata a gari. Wa me aka yi aka yi mai kogo?
Zan fita.
Kun bar 'yan iska sai faman wannan lalata suke a cikin gari.
Shikenan.
Mai kogon me mai kogon banza mai kogon wofi. Mutumin banza mutumin wofi shi din banza. Wallahi sai Allah ya mana maganin sa. Ɗan iska shege kawai. Shi din banza.
Mati gwarzo a mazaje.
Ba na son irin wannan aikin wallahi. In ya buɗa haka ka buɗa ka ya haka sai kai masa sara ko ka kai masa sara a hannu. Ka ci masa hannu mana.
Na kai mai sara.
Ba na son irin wannan aiki.
Ina gocewa ne mai gida. Na kai mai sara a kai.
Ba na son irin wannan aiki. Abinda nake so ku gane, kowane ɗan adam sai ya riƙe aikinsa. Yasa kullum nake muku faɗa ba na son wargi. Dukkan ma'aikaci aikinsa yake rikewa. Kuma haka in za mu sata za mu ce mun tafi aiki. Aikinmu ne, da shi muke ci, da shi muke sha, muke rayuwa, dole mu kare martabar shi da kimar shi. Na fatan ka gane. Na ji abu.
Ai mai gida sai dai ka sami maka. Kowane lokaci ka sa sai mun ma wallahi.
Sanin kanku ne mun yi ganawar sirri da mai gari jiya da dare. Mun yi magana da shi kuma mun tabbatar masa za mu kawo masa sako, ya ce zai turo wakili a yau. Da haka wakilin mai gari zai zo, idan ya zo zan bayar da sako a bashi.
Mai gida ba gudu. Wani bako shigo cikin mu ba gudu haka mai gida.
Ba maganan bako a waje na ko mai gari ta gara. Wallahi zan masa aiki ka sani. To ba na da wani bako ni a ido na. Yan gida ku kaɗai ne yan gida a waje na wallahi, mai garin ma zan kaddamar masa. Wallahi.
Ai mai gida sai dai ka sa ai maka ko dare ko safiya ko yammaci ko lokaci ka ce mai sai mun yi wallahi.
Wannan shine bayanin da na zo da shi. Ci gaba da yi, idan ya buɗa kan yi masa aiki. Allah ya taimake ka.
Kaga kasarar nan da na je na samu kan awaki aka min dabge da su ga malka ta iya sawa kan awaki daddawa ranyo kai ba malam ga sana'a ba wata wahala. Ta san darajar daddawa. Wai wai. Karba Allah shi taimake ka.
Na fito ina ta faɗa.
Ai ka san
An yi min mandakon dankali sai aka ajiye shi a zaure.
Awaki suka
Yayi balamatin kenan har da rufe idanu ta ji mandakon dankali.
Tana ta fara To a hada da ita a yanke mana.
Raina ya ɓaci. Dole sai an yanke.
A sai an yanke. Sai an yanke.
Waziri kwana biyu.
Eh lafiya lau.
To akwai labari?
A'a sai dai na ga kwana biyu ba a turo sako ba ne.
Bai mun riga mun gama magana da kai.
Ta
Na ce da kai idan har akwai yiwuwar wani abu kake shigowa gari da ɗan duhu. Bayan sallar magariba, amma yanzu ido na ganin ido, kada zo mutane su farga da wani abu. Sai fargar daji.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu abin da za mu yi da kai, mu ƙarasa bakin rijiya. Ka gane ko? Idan muka je bakin rijiya muka zauna, kamar kallon yasa muka je, muna kula da motsin kowa. Ko da mutanen gari suna da tunanin ɗaukar mataki sai mu rinka jin ƙorafe-ƙorafe.
Kwarai kuwa, ƙwarai.
Wannan dabara ce.
Eh to amma kuma yanzu dai ya za a karɓi saƙon yau? Yau ba wanda za su kawo ai ba su kawo ba.
Saƙon wani? Waziri kana zaƙalƙale mun fa. Kana zaƙalƙale mun don ana kake ɗaga mun ƙafa. Tun na riga na gane cewar ka gano ni, ni ɗin ma na gano ka.
Ba ga sa da sarki haka babu ko kwabo.
Wannan shine kurin. Eh. To waziri, dole haƙuri za ka yi ko da akwai wata hidima a gida ka yi haƙuri. Zan tura ka karɓar sako. Za ka je ka karɓo sallama saboda in tsakura ma ka yi wa tandar ka nima in tsakuri na yi wa tandata.
To a haƙura mana a yanka wannan balaman mu ɗan yi wa taddan mu tukunnan sun kawo a karɓa.
Nama za mu ci waziri. Ai dole akwai buƙatu. Shine kurin waziri. Za ka je gurin mai kogo. Zai dunkumo kuɗaɗe masu yawan gaske ce waziri gana ku. Sai kuma ka kawo min sai in wara ma naka nima sai in ware nawa.
Sannu.
Yawwa, waziri, na
Sannu. Shi kenan idan na je dajin sai in ina?
Kana zuwa daidai wannan burtali akwai tsamiya daga dama. To idan ka miƙe za ka ga ƙatuwar hanya. Shara miƙaƙƙa ta miƙe sai ka tafi.
Sannu.
Ya za mu yi magana ni da kai? Ka san cewar wannan magana magana ce ta sirri. Ni daga ni sai kai sai mai kogo. Kuma har ka zo ka yakito wata matar aure ka sa ta cikin magana.
Saboda ko da ban da ba ta sani dan A wai ai a dai kafa shaida.
Za ma ka dawo, za ma ka dawo. To za ma ka dawo.
A kafa shaida.
Eh shikenan. Shikenan sai a kama hanya.
Sai ana wa abin daurin guga.
Ƙwarai kuwa.
Ka san na sani.
Ka je ka kunci jaki ka tafi.
Yanzu kuwa.
Eh, a kunci jaki a tafi.
Ba gaisa da manyan sai babu ko ba.
Ai baka sani ba. Ka san wani lokaci ni da kai sai Allah.
Wayya wayya wayya.
Alquran.
Ai ina nan ina shinshina ni ma.
Eh.
Ina nan ina shinshina.
Ban gane kana shinshinawa ba. Kai ma turmin kake hange kenan. Za a zauna a turmi. Turmin tankaɗa mata turmin shago.
To ga wannan kaji za mu baka. Da mun san da zuwanka.
Ashe kun san da zuwa na?
Eh, mun san da zuwa.
Kwarai kuwa, kwarai kuwa. Haka ne.
Gashi.
To, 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 su ne wadanda.
Eh, amma in ka zan mutum mai amana, in ka zan mutum mai amana, za mu ci gaba tare da kai, ka gane?
Allahu akbar, Allahu akbar. Ai ku manyan mutane irin ku. Kaga mai garin nan amini na ne. Saboda haka ma na hakura da bar masa sarauta. Ai sarauta ainihin ta tamu ce ai. Ai kakana na bakwai ba shi ba. Shi ma kakansa na takwas shi ma ba shi ba. To aminin kakana na takwas din kakan wancan na takwas. To ba shi ba. Shi ma aminin wancan din, aminin wancan din, wancan din ma aminin sa. Ɗaya wancan din ma aminin sa. A'a, ai tarihi ne shi haka yake. Na sani, amma dai kusan tarihi ko dan gaba ko kusan ni ma saraki ne. To aminin wancan ne shine ya taba share, ya taba ganin wanda ya share turken dokin sarkin garinmu. Ka kwa ito insha Allah.
Mu dai fatan mu ha gane ka zama mutum mai amana, ha gane. Idan ka zama mai amana kai ma za mu ci gaba tare da kai, ka gane ko? Za mu tare da kai, ka gane ai.
Yanzu a ta gaida mai gari.
Ayya wayya. Ai kun samu. Ku huta lafiya. Allah ya.
To a gaida mai gari.
A gaishe da mai gari, a can na gaishe shi kaji.
Wayya wayya yanzu kuwa.
Allah ya tsara hanya.
Ko ka tabbata ka je mana haba.
Ƙarya kike, ba za ki iya ba. Ni ne ajalinki. Ba za ki iya ba. Kina iyawa ki biyo ni mu je. Ki biyo ni mu je na ce. Ki taho mu je.
Sai mati! Kano da ni fata ba!
Durin wannan kai, ai ni mahaukaci karen mati. Ni na mati ba da kanta asare ka ta gida ka ce ya faɗi. Durin wannan kai, ko yanzu Allah dai ma sarki. Allah dai ma sarkin jeji. Durin wannan kai, ba ya kashe ka.
Ni ka da karen mati dan durin ba ni da ruguzun matsiyata. Ni ya juju ma juju rabi mutum rabi iblis. Allah ni kamfanin tafa arna ni ma ci sai tafi. Allah sara ni kyauta na taci. In ne kuskure hayaki ta dan durin uwa. Kai ya kashe ta. Ta wurin sarki dan uwa. Aradi ya gama da ta wannan. Mu mahaukata. Wow! Ni kaɗa katangan mati. Shakurum na Dogon Binni. Ko yanzu buhun tsiya yage mai gari. Allah ƙara ma lahiya da tsoron rawaninka. Ko yanzu buhun tsiya yage sarki, ya aka yi ne?
Durin wannan kai, Allah dai ma sarki mati. Sai ni mahaukaci na mai garin Dogon Binni. Ko yanzu yanzu ai ma sarkin jeji.
Allah dai ya zauna da mu lafiya. Mun gode wa Allah matuƙa da gaske. Alhamdulillah. A ganin ku ya sa na ji daɗi matuƙa da gaske. Yau ina cikin farin ciki, ina cikin nishaɗi. Ba a nan na so in muku nan yaban ba. Zan sa a tara jama'a a fada. Cikin mutane zan tashe ku, zan tabbatar da cewa ba mu da mutane masu amfani sama da ku a garin nan. Wannan ƙoƙari mati da kuka je kuka yi na kashe wannan dabba, ba mu kaɗai kuka taimaka ba.
Mu 'yan wannan gari har maƙotan mu ka taimaka. Allah Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ranka ya daɗe.
Masha Allah. Akan wannan na ce ku zo in yaba muku, in kuma gaya muku cewar duk abin da ake ciki muna tare da ku. In Allah ya kai mu da maraice za ku zo fada.
Gaskiya ne. Ai ranka ya daɗe, yi wa wannan gari wannan aiki yi wa kai ne, ba wani abu ba ne, saboda ƙannenmu ne a ciki da yayyenmu da 'yan uwanmu da kuma ku iyayenmu a cikin garin nan. Don haka ba wani abu ba ne ranka ya daɗe.
In an jima da yamman kafin ku zo sai za ku shiga garki. Dan Juma na nan, dama na masa bayani. Akwai ɗan akuya sai a karɓa a je a yi bandashi. Eh, na dan na san ka san maza.
Godiya.
Godiya muke ranka ya daɗe. Mu ma mun gode.
Mun mahaukata na mai gari na sabon binni.
Sai a je a
Allah dai mai gari na sabon binni. Mu sha aikenka. Mu ko yanzu. Muna yi dan Allah, muna yi dan manzon Allah.
Gari za a tada ma ne mai gari.
Durin wannan kai.
Komai babu.
Wani gari za a tada ne?
A dai cika
Allah dai ma sarki. Allah dai ma sarkin jeji.
Ai ka dan ka daɗe ba, yi baran ƙaura.
Allahu akbar.
Roƙo kare in ji kura kai.
Allahu akbar kabir.
Ah. Dawa dai, dawa dai, dawa dai.
Kai ni dawa na ci kayan kowa.
Kowa?
Allah wallahi.
Kai ma tara a cinaka.
A'a kai. Ai kayan ba zai ci ba.
To wai dawa ni wannan abu da nake ta gani nan fa.
Wannan wai?
Eh. Ta ne sanyi ne ko saboda jin wuta?
Ina. Idan ba su fito mutum irin yi zangangan ɗin nan.
Eh.
Ya fito ma ya zo toto. Kaga wannan? Aka dafa maka shi. Ka dinga tsuguna kana tsarki da shi.
Eh.
Ko ma zai.
Wato ka ce nan da sirri.
Wannan aka tabi wannan kuwa.
Eh.
Kaga wannan miliyan 2 ba zan sai da wannan.
Wannan din.
Eh. To in ya tsama ka jirgin sama jirgin ƙasa in yi fakin ka ne kawo narkiya zai.
Baki da Can lafiya dai goje.
gaba kwata kwata.
Wato abin da ke tafa da ni mai dawa.
Eh.
Na san dai kila mai unguwa zai sa kira ka ko kuma ya kirawo ka.
Na'am.
Godiya ta musamman, godiya bisa godiya. Kan irin jaruntar da yaron ka yi.
Masha Allah. Masha Allah.
Wurin kore da misan nan. Domin Allah ya namijin ƙoƙari. To shine na zo a madadin mutanen garin nan da shi mai unguwa kansa kafin kira ka ko kuma ya kira ka ko kuma ya sa an kira ka ban sani ba.
Eh.
Godiya ce bisa godiya.
Eh.
Dan idan da ba dan wannan yaron ba.
Eh.
Da damisan nan illa za ta yi ba kaɗan bace.
Kai. A a a. Ai wannan yaron da kake gani.
Eh.
Wannan abun da ai nafila ne ai.
Bai ma kai farilla ba.
Wai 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 wai. Wata rana a Bauchi. Dajin Falgore.
Eh.
Zakuna suka yi tawaye.
Kyasa.
Muna Bauchi. Mun tafi a mota sai aka ce ai Bauchi mota shigowa. Habba! Na ce me ya faru? Ai zakuna ne suka tsare Bauchi. Zakuna ne sun fi 1000.
Rage mana zaki.
Na sauka daga motar ne zagaye ta wajen Fambeguwa.
Eh.
Na shiga kar!
Ka tafi abinka.
Na shiga ta wajen Fambeguwa.
Ka zagaya
kai. Eh, na kewaya har cikin Bauchi na shiga cikin zakunan nan. Kisa nake ina narkewa a bayana.
Zakuna.
Zakunan in suka taso da na kai duka sai dubu sai su mutu.
Baki ɗaya.
Eh.
Yasa. Dawa dai, dawa dai.
Dajin nan yi rugu-rugu da zakuna. Na kai. Ko da ba motsi. Na dawo bakin dajin nan na zira ido na kalla zakunan nan sun fi miliyan a kwance reras.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ce la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Lafiya dai dawa dai.
Samar kito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙasar kito.
Taimi.
Me wa lahira shiga yan bori. Na ja sun ja na saki dubu sun faɗi.
Dawa dai, dawa dai. A lafiya dai, dawa dai, dawa dai, dawa dai. Sauka lafiya, sauka lafiya, dawa dai, dawa dai, dawa dai. Tab.
Da kashe kaza a wurin nan.
Ni din da kaina?
Wallahi
To abin da za a yi.
Kai Lawal, gaskiya Mati jarumi ne. Ka duba ka ga ba wani namiji saurayi da ya tsaya ya faɗa da damisa a garin nan sai shi. Duk samarin suka ɓoye amma shi ya tsaya ya dinga faɗa da damisa.
Me haka? Wace irin magana ce haka zagi na zaki komi? Ya zan zo wurin ki Za mu tattauna abin da ya kamata mu tattauna, kawai kina magana wani mati. Eh?
To ai na ga yayi ƙoƙari ne. Na ga wai shi babban jarumi ne saboda kowa ɓoyewa fa yayi, shi kawai ya fito.
To shikenan, yayi jarumta ko? To shikenan, yanzu tunda mati jarumi ne, shikenan ni yanzu na haƙura. Ki je sai ki auri mati, ki auri jarumi.
A'a, ba haka nake nufi ba. Me ya zafi shi ba wuta ba, ya haƙuri.
A to in ba wulakanci ba, na zo wurin ki za mu tattauna magana mai muhimmanci, kina magana wani mati. Waye wani, meye wani mati? Eh?
Haƙuri. In bar magana. Ya haƙuri. Ya haƙuri, to mu tattauna akan maganar kaji.
Dama ba wani abu ba ne, kan magana auren mu ne. Kin zan biyo ci saura wata 2 ba ko? To shine na zo in gaya miki dama in akwai dan shirye-shiryen da zaki ki yi, ni ma dan shirya abin da zan shirya, sai ki gaya min abin da kike buƙata ni kuma daga wurina. Amma kin zo kina nema ki tona min asiri saboda ni ba jarumi ba ne ko?
To shikenan, zan dudduba sai in gaya maka. Amma ka min dariya mana, haba Lawal. Ba za ka min dariya ba. Haba Lawal ɗina, kai haƙuri.
Da Allah ki bi ni a hankali, da Allah mu rabu lafiya, da Allah. Da Allah ki ƙyale ni in tafi gida hankali na a kwance.
Amma na ce kai haƙuri ko? To amma ka min dariya mana, ko murmushi ne.
Ta ina ma na shigo? Kawai shikenan ma yi magana.
Ta haƙƙin mu. Ba gani. Mai kogo na fita haƙƙin mu. Jiya shanu guda 100 ya bani. Duk abin da ke buƙata a duniya. Na rantse da Allah sai na yi mai kogo. Ko me yake so in masa, zan mai.
Ai mutum nan ba shi da matsala. Shekaran jiya ka duba gana mazgo guda ya bani ta kuɗi. Akan mai kogo babu abin da ba zan iya yi ba. Zan iya ba da rayuwata akan shi. Ka duba damu ne a ƙarƙashin sa. Amma yanzu babu kowa saboda mun riƙe masa amana. Komai yake buƙata zan iya yi masa. Ai mai kogo amanan mu ce. Wallahi mu da shi sai Allah. Ai ba shi da matsala wallahi.
Allah dai ban mu tare da shi.
Allah ya taimake ka.
Allah buɗa.
Allah ya taimake ka.
Sannun ku fa.
Ni ne gida ma Allah dai.
Allah buɗa, ina so in sanar da ku. Hakika na samu matar da nake so kuma nake so in aura. Matsala guda ce kawai. Nana sunanta, amma tana cikin gari. Babu ɗiyar da nake so a rayuwa kamar ta. Ba kuma zan yi tunanin zan iya mallaka wata yarinya a matsayin mata aure ba sai Nana. Don haka, umarni ne nake bayarwa a sanar mata da dukkan wani wanda ke son ta. Hakika duk mutumin da na gani tare da Nana, billahi lazi la ilaha illa huwa, zan ɗauki ransa. Zan halaka shi. Wannan umarni ne nake bayarwa kuma ina so a sanar. Don haka, ina son ku je cikin birni, ku samu Nana, ku tabbatar mata da cewar mai kogo yana son ta. Bayan wannan, ku yi mana na cikakken bayani na cewar mai kogo ya sa sharaɗi a kanta. A yanzu ta zama matar sarkin dawa. Dukkan mutumin da ya tsaya da ita, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, zan ɗauki rayuwar shi.
Allah ya taimake ka.
Wannan saƙon umarni ne nake bayarwa.
Ba damuwa, Allah ya taimake mai kogo. Sai an jima.
Nana? Nana? Lahiya? Yaya? Nana? Ke zo. Menene? Menene, Nana? Menene na ce?
Gogo. Kin ga yanzu bayan na ɗebo ruwa da nake tuwa daga rafi. Shine wasu mutane biyu suka tare ni. Wasu suka ce min mai kogo ya ce yana so.
Memi!
Mai kogo kogo.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama wajibi dole yanzu nan za mu bar garin nan. Me ko? Kwanta da hankalinki. Yanzu za mu bar garin nan, tsan ɗauko gyale na.
Wallahi gogo tsoro nake ji wallahi.
Kash, shiru, shiru. Kan wani ya ji, shiru, kan wani ya ji, shiru. Yanzu nan.
Wata kan ka san me ke burge ni da kai?
Sai ka faɗa.
Jarumtarka tana bala'in burge ni sosai. Gaskiya kana ƙoƙari. Saboda duk abubuwan da kake a garin nan babu wanda zai iya yin su in ba kai ba.
A haba dai.
To mutumin da zai shiga jeji ya faɗa da namun daji, duk girman dabba ta dawa za ka faɗa da ita, kuma ka shigo cikin gari duk wani mara kunya kana maganin su, kuma sannan barayin da suke damun ma kana maganin su, to ai kaga kai ai ba kowa ne zai iya wannan abin da kake ba gaskiya.
Ai kai ma za ka iya yi.
Wa?
Ƙwarai da gaske kai mana. Ai kowa jarumi ne.
Eh.
Kuma kai ma jarumi ne, za ka iya. Ma damar za ka saka jarumta a cikin zuciyarka, to babu abin da ba za ka iya aikatawa ba.
Kai. Ai wannan abin da kake aikatawa ba duk kai ba fa. Kai. Ni. Ai
Babu damuwa, to gobe za mu shiga jeji tare da kai.
Dawa.
Tare da kai mana.
A haba da Allah.
Ƙwarai da gaske.
A. Haba, ba ni ba zan iya ba wallahi. Ni ai ku gada kuka yi. Amma mu ni da nake ni fa iya noma na sani fa. Amma kai da dama can gado ne kun gada. A je a shiga a dawo lafiya. Zan maka addu'a Ubangiji Allah ya shigar da kai lafiya ya dawo da kai lafiya. Ni ka bar na ɓangaren noma na.
Kana nufin ba za ka je ba?
A ni ban to ni ina shiga jeji in yi faɗa dabba. Ai ka wanda kawai in je in ja fatanya yafi mun sauƙi.
Gaskiya ne.
Ina.
To ya batun auren naka?
Eh, batun aure yana nan. Nan da 'yan kwanaki kaɗan za a sa ranar Allah yadda.
Alhamdulillah, za mu yi gangi a ranar ko?
Gangi kuma?
Ƙwarai da gaske.
To.
Za mu gayyato sadaukai gabas da yamma, kudu da arewa. Za mu haɗa gangi a hura ƙaho da karnuka. Ai sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Ubangiji Allah nuna mana. Ai ba ni ba zan hana ku ai a zo. Duk abin da za a zo ai a zo a yayi.
Dole ne ai.
Masu abu da abin sa ai a zo ai.
Eh, za mu yi shi, dole ne ai.
Ba komi.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin amin. Kai mu lafiya. Allah ya nuna mana lafiya.
Goggo.
Nana.
Yunwa nake ji. Ga ƙishin ruwa ya dame ni. Ga kuma sai tafiya muke ta yi a jejin nan, ni na gaji, har yanzu ko gida ba mu hango ba. Ba wani gari a nan kusa.
Ba ku ki haƙuri. Duk tsanani sauƙi na nan zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un goggo. Kin ga wasu mutane, tashi mu gudu, Allah ya sa wa sata mutane. Tashi goggo.
Ku dakata! Ku dakata! Ku dakata, ku dakata, ku dakata na ce. Ku dakata.
Ku dakata, ku dakata.
Darani, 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 darani.
Zaman me kuke yi a cikin wannan dokar jejin?
Tahowa muka yi daga garinmu. Wani ɗan daba ne ya addabe mu yake son ya ɗauke Nana. Shi yasa na taho. Muka taho za mu nemi mahauka mu nemi wani garin mu koma. Da babanta ya mutu.
Daga wani gari kuke?
Garin Turmi. Yan Turmi can daga can muke.
Garin Mai Turmi. Babu damuwa. Za mu tafi da ku wajen mai gari. Za a ba ku masauki. Goje, ku tsaya ku tsare jeji. Ku kuma ku zo mu tafi wajen mai gari. Mu je.
Nana.
Na'am.
Wallahi Nana, ba abin da nake tunani irin ƙauyen nan. Bayan Allah da muka taho muka baro ko cikin wani hali suke yanzu. Allah kaɗai ya sani halin da suke ciki wallahi.
Tunanin wancan ƙauyen kuma goggo?
Eh Nana.
Gaskiya ni da goggo bana tunanin wancan ƙauyen. Duk masifan da ake ciki a wannan garin da tashin hankalin da ake ciki. Allah ya rufa mana asiri ya kawo mana garin mun samu gurin zama, kuma me zai kake tunanin wancan garin?
Allah sarki Nana. Nana, can garin aka haife ki. Mun yi zama na arziki da mutunci da mutane can babanki ya rasu. Nana kuma har sai a ƙi tunaninsu. To Allah ya zaɓa mu abin da ya zama alkhairi Nana.
Gaskiya ni bana yi fata na da burina Ubangiji Allah ya ci gaba da zama da mu a nan lafiya shine kaɗai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alaikum salam.
Gogo ana ciki.
Ina ciki.
Gogo.
Na'am.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya tsufa kuma? Diya suna na.
Lafiya lau.
Dama Mati ne aiko ni.
Mati?
Kayan abinci ne da kuma suturar sawa. Suna nan waje kan jaki. Ya ce a kawo muku.
Barna na kinji. Kinji Mati ne ba da kayan abinci a kawo mu da sutura. Da shi kenan kin basa daban-daban nana. Allah da sai a taimaki ɗin kayan ki na riguna masu kyau da zannuwa. Saka mai da alheri.
Amin amin.
Allah ya tsare shi. In ji dai lafiya.
A lafiya kalau yake, lafiya kalau yake.
Taimaka.
Amin amin.
Nana tashi bishi. Yake ɗauko suturin ke shi kuma ya ɗauko abincin.
To shikenan.
Na gode. Ku tana ne yake ɗauko suturin shi kuma ya ɗauko kayan abincin kin ji? To. Allah ya mishi albarka. Ko Allah sarki Mati. Oyo.
Alaikum salam. Nana.
Na'am, ina wuni?
Lafiya ya gida?
Lafiya lau.
Daga jeji nake. Yanzu na dawo na je gida na aje barandami na da sandata. Shine na ce bara na ƙara so mu gaisa.
Gaskiya Mati ba zan ɓoye maka ba. Kasancewarka a cikin garin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Domin kana kare mutunci da darajar al'ummanka.
Me yasa kika faɗa haka?
Jarumtarka na burge ni ƙwarai da gaske. Irin waɗannan abubuwan muka rasa a garinmu. Domin a garin babu abin da ake yi sai ƙwace da fyaɗe.
To fa, ƙwace da fyaɗe?
Kwarai da gaske. Wannan dalilin ne ma ya ƙara ƙarfafa mana gwiwan barin wannan garin. Shi kuma mai garin babu abin da ya dame shi. Bai taɓa damuwa ko kuma ya kula da abubuwan da ake ba. Sannan kuma ba mu da jarumi irin ka. Da muna da jarumi na tabbata zai kare mutuncin al'umman da ke garin da darajarsu kamar yadda kake yi.
Ya zama dole gare ni na kare martaba da haƙƙi na wannan gari. Domin ni haifaffen garin nan ne. Mahaifana a nan garin aka haife su. Kuma mahaifina cikakken jarumi ne. Domin jarumtar da mahaifina yake da ita, ni ko rabanta ma ban ɗauka ba.
To, babu abin da zan ce maka sai da in ce maka ina maka fatar alkhairi. Ubangiji Allah ya ci gaba da kiyaye ka kuma Allah ya baka nasara akan duk abin da ka sa a gaba.
Amin Nana, godiya nake.
Ina jin ka.
Papa, kawo in wasa ma.
A'a. Ai dama na gama sai ta kawai nake kuma na ƙare.
Alhamdulillah.
Ina kake?
Gani.
Da na so mai magana to kuma Allah bai kadarta ba sai yanzu. Wannan abun da kai game da sha'anin yarinyar nan taimako kai wa musulunci ba. Ka fahimta? Taimako kai wa musulunci. Saboda ka abun da nake so da kai sai ka ci gaba da gode wa Allah domin sai Allah ya so ka zai iya dora kama a wannan gwadaban. Ka fahimci na yi?
Gaskiya ne.
Saboda haka abin da zan ja hankalinka a kai shine kai ƙoƙari a wannan rayuwar. Gwadaban rayuwar nan kaf na jaraba ka na ga duka hai saura wannan. Kar ka yadda sha'anin mata, sha'anin hulɗa da mata ya shiga zuciyarka. In ka ce za ka yi shige da fice akan mata, to ina tabbatar maka akwai matsala. Shi ka zai yi ɓaci.
Baba aini kwata-kwata bana babu ruwana da mata domin bana ma na shiga harkar su. Ita ma wannan yarinya na ga tana buƙatar taimako ne da ita da mahaifiyarta, shine na taimake su na kai su wajen mai gari.
A'a, ba wai na hana ka mu'amala da mata ba ne. Abin da ban so, kar ka je kai shiga kundum wata rana ka shafa ka ji wayan babu daɗi. Shirin ka ita rotse kenan nake nufi. Ka ji ni ai?
Shikenan babu damuwa.
Masha Allah.
Za a kiyaye insha Allah.
Madalla a kiyaye. Madalla. Ni ma yanzu tashi zan yi, akwai farauta cikin dajin Sambisa. Na ta satin nan bai kama za mu shiga.
Ai da ni za a je baba.
Kuma dai ka shirya. Ai mu ban ce maka a'a ba.
Ai mu tafi kawai.
A da kai za mu tafi. Za mu shiga Sambisa sai mun kwana 46 a cikin Sambisa. Ko a mu ko a su.
Gaskiya ne.
Hasu.
Na'am.
Ni ko kin ga wani abu ke damuna.
To menene?
Wallahi kin ga ina son Mati, amma kuma na rasa yadda za a yi in gaya masa.
Wannan shi ake kira ja ya faɗo ja ya ɗoka.
To wai ke baki samu labarin kaf garin nan ba wanda bai san cewa Mati yana son ki ba? Sannan kowa ya san Mati bai taɓa tsayawa da wata ƴa mace ce yana son ta ba sai ke. Haka zalika kayan da ya tura jiya gidanku, ai alama ce ta nuna cewa yana ƙaunar ki.
To gaskiya in dai haka ne na yi sa'a. Domin duk mutum ta samu Mati a matsayin miji, ta yi babban sa'a. Gaskiya to na yi farin ciki domin ni ma ina matuƙar ƙaunar sa. Ni ma kuma ina ƙaunar sosai. Ina son shi.
An haɗu kenan. Gaskiya Lawan, ina alfahari da kai a matsayin mijin da zai aure ni.
Allah ko?
Saboda jajircewarka. Ka duba ka ga duk faɗin garin nan ba gidan da ake noma kamar irin gidanku.
Yo ai in kika faɗi wannan magana ma kamar kin so ma ki laifi. Ai duk mutumin da ya ga zama, da ya zauna, to shi zai ga zama. Ai bari ki jin miki, idan kana so ka tsira da mutuncinka a duk faɗin duniya, ka tabbatar kana da abin yi. Mu ai ba wanda bai san sana'a gidanmu ba. Sai gidanmu babana shine sarkin noman garin nan gaba ɗaya. Kuma bari ki jin ga miki ma, kwanan nan za a min naɗin sarkin noman garin nan.
Da ma a ce duk samarin garin nan za su yi koyi da halinka, su jajirce neman na kansu ba wai su dinga zaman banza ba.
Ai to ai kin san shi kuma shi rabo ne, idan Allah ya riga ya baka baiwa to shikenan. Sai dai kallo kuma. Wallahi tallahi kuma yana tabbatar miki da cewa kwanan nan ba daɗewa ba za a yi mana naɗin sarauta na sarkin manoman garin nan.
A ka ce na kusa zama matar sarkin noma.
Ranke daɗe. A kin kusa zama matar sarkin noma, ina gaya miki.
Ka amma na ji daɗi.
Wallahi Wallahi tallahi. Ai ina gaya miki da kin zama matar sarkin noman garin nan, da kin kalli mutum sai dai ya zama masara kawai. Ai kin gama shuka shi an girbe shi. Allah ina gaya miki wannan zancen. A ko bake da ba ne? Da kin cusa sai dai kiga dawa ta fito.
Mati zai kau da macuta. Mati ya kau da macuta. Ko a gari babu irin shi. Mati gwarzo a mazaje. Mati zaki a mazaje. Mati ya kau da mazaje.
Alwala kike yi?
Mati ai babu irin ka.
To.
Mati ai babu irin
Shikenan, amma tun jiya nake ganin ki cikin wani yanayi. Me ke damun ki?
Zan je gidan su Hasu, zan taya ta aiki, gwaggonta ba ta nan.
To. To shikenan, amma tun jiya nake ganin ki cikin wani yanayi. Me ke damun ki?
Gaya mata mana.
Zakin nasara mati kaka da mazaje.
Ki faɗa mata mana.
Haba na nan duwa. Gaya mana me ke damun ki.
Umma, dama Mati ne ya tafi jeji gurin masu kama shanu. Shi ne nake ta fata, nake ta addu'a Allah da ya dawo da shi lafiya. Shi yasa duk kika gani wani iri.
Oh, matan daji ya tafi wurin barayin shanu. To Allah ya tsare shi, Allah ya bashi sa'a, kin ji? Allah ya bashi nasara. To ai addu'a zaki ta baki ta bacin rai ba ko? Haba na nan duwa. To ku tai, Allah ba da sa'a. Allah ya tsare.
Sai mun dawo.
Mati zai kau da macuta. Mati ya kau da macuta. Ko a gari babu irin shi. Mati gwarzo a mazaje. Mati zaki a mazaje. Mati ya
Kai! Allah ya taimake mai kogo, Allah ya taimake ka.
Allah buɗa.
Allah ya taimake.
Me yake faruwa haka ne?
Mun samu labarin Nana.
Ai ya ku samu labari ne.
Nana tana dogon birni. Shine muka ce dole mu zo mu sanar da kai.
Abinda za a buɗa, a je a kwanto da wakai. Ba dogon birni ba, ko ina take cikin duniyar nan domin ga ta.
Zakin nasara mati kaka da mazaje. Ƙauye da gari ko
Wallahi abun nan ba mai yiwuwa ba ne. Yarinyar nan Nana ina da buƙatar ta a cikin zuciyata. Ina son Nana, don haka ina so mu yi kyakkyawan shiri na hakika. Za mu shiga har sabon birni don mu dawo da Nana a cikin dajin nan, don dajin nan ne gidan Nana, ba sabon birni ba wallahi. Abin da nake so dole in same shi a lokacin da nake buƙatar shi.
Ka sa ai ma mai gida, ni ajiye mai kogo ko dare ko rana ko safiya wallahi. Ko yanzu ko yanzu wallahi. Wallahi sai mun kawo ma Nana. Sai mun shiga garin mun ɗauko ta wallahi. Wallahi kai ka sani mai gida, ni ajiyar ka ka sa in ma ko dare ko rana ko safiya, ni ajiyar mai kogo. Ni ajiyar mai kogo. Wallahi ka sani na san rukuri ya sani wallahi. Wallahi ba na barin gada a dokar daji sai gada ta faɗi wallahi. Ka sa ai ma ko yanzu wallahi. Wallahi sai mun je dogon birni mun toza Nana.
Mu mai gida da ce za ka ba mu dama. Wallahi sai mun kama zuciyar yarinyar nan wallahi mai gida.
Kai, ya ina magana kana magana. Ya kana gaya man cewar a kawo zuciyar Nana. Baka san ina son Nana ba ne? Wanda daga ni kaina zaka iya karni kenan. Ƙarya ne wallahi. Ina son yarinya dole na aure ta. Ko da aure ko babu Nana sai ta dawo a cikin dajin nan.
Allah ya wuce zuciyar mai kogo.
Za mu shiga sabon birni, za mu je mu toje Nana ta kowane hali wallahi.
A lafiya ne mai gida.
Ka sani ba ni bala sai daji wallahi. Wallahi ko dajin sai sako, ko sako sai lungu. Wallahi ko lungu sai inda damisa ta yaya. Yaro na ɗauki dan damisa na baka, damisa ta taso na bige ta da hannun dama, hannun dama makanin makalama.
Allah ta
Uwa na gaban ta daki da damisa ta kashe mu wani tsiya tsiya tabban mu dan barka ta buta bura uba.
Allah ya wuce zuciyarka. A lafiya dai Allah.
Yaro ka ji nishin ubanka a kwance. Wallahi wata fansa sai gobe kiyama, wata fansa sai a lahira in an sa. Kai ko a lahiran ma ba komai Allah ba zai da haƙi ba wallahi.
Ni a tabbatar da shi.
Da ni ba dan nan da nake yaƙi ba wallahi, dan in sari kato dan bangon bura uba, sai dan in buki bukato dan bangon bura uba. Wallahi ni kafiri mai kwadago uku, kwadago ɗaya na kai makaranta dan ni mai takama da ikon Allah, kwadago ɗaya na baiwa gunki, sai ni mai takama da inna aljan, kwadago ɗaya na baiwa kaina, tare wuya tare wuya kwadago. Saro aka in te bari kamar ta kama, saro aka in te bari kamar ta kama dan haka da ta buta bura uba.
Allah ya zuciyarka. Za mu je mu ɗauko mana Nana mai gida sai sare sai sare.
Wallahi ana daka da waje wallahi waje na taho
Allah ya zuciyarka. Allah ya zuciyarka.
Allah ta miki mai koko.
Nana, ki haƙuri. Wannan tafiyar ta dole ce. Kina ji jiya daga Rigar Bello suka zo wajen mai gari suka roki alfarma akan da na je na taimaka musu saboda masu satar shanu da suka addabe su. Abin da nake so da ke shine ki haƙuri. Ina nan dawowa gare ki.
Babu komai. Fata na da roƙona shine Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya kuma dawo min da kai lafiya.
Amin. Abin da nake so da ke shine ki kula da kanki, ki rage fita, sannan ki rage yawo. Saboda kin san wannan atsabibin da yake ta farautar rayuwarki zai iya shigowa garin nan a kowane hali domin ya ganki. Sai kin kiyaye. Na gode, zan tafi. Amin.
Zakin nasara mati kaka da mazaje, ƙauye da gari ko a ina babu irin ka. Ya doshi gari mati ya daula mara, ina masu adawarsa ku taso a kara. Mai tauya haƙin al'umma ya makara, in har ga mati ai ba zai nasara ba. Mati zo kau da macuta, mati zai kau da macuta.
Haba. Wannan abu da me ya kama? A ce masifa ta taso a cikin gari? To so ake ni in sauke rawani na, ni zan je in kare mutane. Ana fitina, kun biyo nan kun zo kun zauna?
Ranka ya daɗe, wallahi duk garin haka ba kowa yanzu, gaba ɗaya ma kowa ya rufe gidansa. Ranka ya daɗe, mu ma nan wallahi da ƙyar muka kawo gurin nan ranka ya daɗe. Da ƙyar ma muka kawo nan wallahi.
Allah ya taimake ka.
Menene?
Insha Allah za a kira liman din yanzun nan.
To me amfanin irin wannan? Yanzu a ce irin wannan abin liman kana gida a kwance, wanda ku ya kamata a ce an tara a tsakiyar gari kuna addu'a, za a je a nemo min shi yanzu.
Allah ya baka nasara.
Ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka.
Subhanallahi. Lafiya?
To ka ɗaya daga ciki kenan ma ranka ya daɗe.
Mai kogo ne ya tafi da Nana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kinga, daina kuka, daina kuka. Kwantar da hankalinki, babu inda za ta ɓatan Allah yadda. Duk yanda za a yi, za a yi duk yanda za a yi. Ah, wai ni kai. Kai.
Ka zauna da ranka.
Kai.
Allah ya taimake ka.
Duk inda liman yake, kula lalubo mun shi.
An gama.
Kwantar da hankalinki. Daina kuka. In Allah so yadda, in Allah yadda, babu abin da zai sami yarki. Duk yanda za a yi ta dawo, za a yi yanda za a yi ta dawo.
Allah shi yadda.
Wannan wace irin masifa ce?
Alabuda, aiki ya yi kyau, haka nake buƙata. Abinda nake so da ku, ku bani lokaci zan dan gana da ita.
Allah ya taimake ka.
Da duk lokacin da zan gana da abun ƙaunata ya kamata a bani lokaci. Haba Nana, ya kike kina kuka? Ba na son ganin kukanki a rayuwata Nana. Ba zai yiwu ba. Nana ina son ki, ina ƙaunar ki, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ba zai yiwu kina cikin gari ina cikin daji ba. Nana ke ce masoyiyata ta hakika. Shi yasa nake bin ki a duk inda kike. Nana ko ina kika shiga a faɗin duniyar nan zan same ki. Zan bi ki, zan maido ki a nan saboda baki da gida sai nan wurin. Nana ni masoyinki ne.
Ba zan iya zama da kai ba. Ba zan iya rayuwa da kai a cikin wannan jejin ba. Don Allah ka maida ni gurin gogona, ba zan zauna ba.
Ke! Ƙarya ne wallahi, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ƙarya ne, dole ne in mallake ke, mallaki zuciyarki. Na ne na son ki, dole in zauna da ki. Dole ki yadda ki zauna da ni a yadda nake ƙaunar ki wallahi. Wallahi in zan rasa rayuwata ba zan rasa ki ba wallahi. Ina tare da ki a kowane lokaci. Ba wani mahaluki da zai aure ki ma damar ina zaune a duniya. Ba ki da wani mahalukin da zai zauna da ke ma damar ina zaune a duniya. Wallahi ni zan aure ki ko da zan mutu. Sai na mallake ki wallahi, sai na mallake ki, sai na mallake zuciyarki. Gara ki yadda ki aminta. Alabula! Alabula!
Allah ya taimake ka, ba zama ne ba. Zagayawa ne neman Mati, saboda na san wannan aikin shi kaɗai zai iya yin shi.
To ai ni ka gani ni ba bayani kai mun ba.
To ai zuwa ta kenan mai gari.
Kuma gari ana cikin matsala. Irin wannan abin ka gani ai baka gaya mun ba. Ba dole in ji wani irin abu ba.
Gaskiya ne.
Subhan. Sai la to Ah,
Allah ya taimaki mai gari.
Allah ya taimaki mai gari na sabon birni.
Yawa.
Allah ya taimaki mai gari na sabon birni.
Mati.
Mu mahaukata karnukan Mati.
Ina jin ka yanzu ni matsalar da take gaban mu. Wannan lalura take shafi wannan gari yanzu tsakani da Allah muna zaman mu yarinya yar amana a zo a ce an ɗauke ta.
Ku kwantar da hankalinku mai gari. Ai ba a yi wani ɗaya namiji ba da ya isa ya keto garin Dogon Birni ya karya alfarmanmu ba tare da na ɗauki.
Wannan gaskiya ne mai dawo Mati, wannan gaskiya ne ko yanzu.
Fansa ba.
Haka ne sarkin jeji.
Na ɗauki alƙawari zan bi wannan a tsabibin sai na ga bayansa.
To Allah ya muku albarka.
Amin. Yayin za mu shiga jeji ba za mu dawo ba sai mun dawo da yarinyar nan Nana.
Za mu taya ku da addu'a. Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara. Ainiya.
Mun gode.
Allah ya ba da sa'a.
Kai, ya ai da tashi ku tashi ku bi su mana. Ku zama me kuke a gari? Ai da tashi kuke ku tashi ku bi su mana.
Kai daɗe wallahi guda nake. Allah ya taimake ka.
Kai ba.
Allah ya taimake ka. Ai irin wannan yanayin na zahi dama ina da wani masassara mai zafi wallahi.
Ba abin da suka sani ka gansu. In labarin in tsegumi ne sun fi kowa zo su kashi.
Gaskiya ne.
Liman.
Ranka dai.
Liman.
Ranka dai.
Yaran nan ƴaƴan mutane tsakani da Allah mu zo mu tura su jeji mu muna nan zaune ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
To yaran nan sai da addu'a a matsayinka na liman tashi ka bi su.
A'a ranka dai. Sai dai mu tafi tare.
Wa za ba garin?
Gari? To ni wa zan ban masallacin?
To masallaci akwai na'ibi kuma wani na yin limanci.
Ce akai limanci dole sai kai, amma gari yanzu shari'a dole sai ni. Liman.
A'a, ranka ya daɗe.
Allah sai ka bi su.
Liman. Za ka ji
ba mai ganin mu.
Ya ina kanka da abu ne wai?
Kai, kai dai kawai ka bari Lawal. Wallahi daga fada nake. Su Mati ne suka zo fada. Wai za su je su taho da Nana. Mai gari ya ce wai mu bi su, ni kuma na ce lalle ban da lafiya.
Ku je. Kai da so aka ce ka bi su.
Wai mu tafi daga fada mu je taro da su, na ce wallahi ni ban da lafiya.
A'a, haba. Ai ka burge ni.
Wallahi.
Kai, ita fa wannan rayuwa fa. Wai ni a ce in yi abu dan a ce mun jarumi. Babu ruwana ni. Shi Matin da ya ga zai iya ya tafi su je can, je shi da ƴan uwansa su je su karɓo ta. Hauka ake yi? Shi mai garin me yasa bai ɗauki ƴaƴansa ya ce su tafi da su Matin ba?
Yau ka ga yadda suka zo fadan kuwa?
Kaga, shi faran nan guda ɗaya ne fa. Rai ɗaya ne cak. Daga lokacin da ka ji kuma ka rasa shi, babu wanda zai sayo maka wani.
Wallahi.
Saboda haka ka burge ni, gara ma da ka gudu.
Wallahi cewa ne ban da lafiya.
Dan ni dama in suka ce ma in zo, sun san ni abin da suka taro ni. Yawa, ni ba jarumi ba, ba ruwana da wasu jarumta. Jarumta ta kawai in je in duka in ja fatanya kawai,
shi ne jarumta ta. Ni ma yanzu ai zuwa zan ɗauki buhu in kai abin nan a gona.
haka ake
Gogo.
Mati, Mati, ka taimake ni. Sun tafi da Nana. Kada abin da ya sa muka baro wa'yan garin kuma mu zo nan ma ya ƙara waruwa. Kaga sun tafi. Ka taimaka min dan girman Allah, ka je ka taho da ita dan Allah. Dan Allah, dan Annabi, Mati.
Ki kwantar da hankalinki, Goggo. Wannan shirin da kike ga na yi, babu inda zan tunkara sai cikin jejin. Domin na riga na tambaya, an faɗa min a inda suke. Ki koma gida kawai, ki kwantar da hankalinki. Zan dawo maki da ita cikin hukuncin Ubangiji. Shi yasa ma na sallami yarana, na ce kowa ya koma gida, ya je ya ci gaba da mana addu'a. Allah ya tsare ni, ya kiyaye ni, ya sa in samu sa'a da nasara akan abin da na je nema.
To Allah baka sa'a, Allah ya tsare ka, Allah baka sa'a, Allah baka nasara.
Amin.
Allah ya taimaka maka.
Amin, Goggo.
Allah ba da sa'a.
Amin, Goggo, ki koma gida.
Mati zaki a mazaje. Mati ya kau da mazaje. Mati ai babu irinka. Mati ai babu irinsa. Mati, Mati. Zakin nasara Mati kaka da mazaje. Ƙauye da gari ko a ina babu irinka.
Assalamu alaikum. Malam, zuwa ne in maka Ci kayan Babu.
Wani ɗan goro nake lalubowa. gurinka akwai goro?
Sallama na zo in maka. Ni yanzu haka garin yamma.
Ban gane garin yamma za ka yi. Mai ɗakin ka za ka yi rakiya kenan.
Gaba ɗaya za mu zai.
Ai ban gane me
To Mati.
Eh.
Na Dogon Birni.
Eh.
Ya tara yaransa sun je sun kama Mai Kogo, sun kashe wasu yaran Mai Kogo, sun tarkato shi, sun yo nan garin da shi. Sai ka zauna ka ci gaba da zama akan turmi. Ka za a zo. Zauna akan turmin ka.
Wa?
Sarauta ta.
Kai ba ka isa ba, wace ka zauna.
Ka san Allah.
Ni zan zauna kan turmi, kai ma za ka zauna.
Allah, ka zauna.
Ɗaki bai isa ya tahi ragaya ta zauna.
Wallahi sai ka zauna. Ba. Ka san Allah ba.
Ɗaki babu yadda za a yi.
Yawwa.
Taimaka.
Allah ya tona maka.
Allah ya tona maka. Kai ne munafiki.
Ku tsaya.
Kai ka cuce ni.
Ka tuna lokacin da na zo na kawo ƙara nan gurin cewa duk abin da ake yi cikin garin nan.
Wannan ma Ke ka.
haka abin nan.
To ai kuka sa.
Yau ta riga ta ƙare.
Wannan gaskiya ne.
Yau ta riga ta ƙare.
Wai, wai, wai.
Haka. Da Allah bari. Ni yanzu ina da bayani.
To, yi mun bayani.
Kar ka damu. Ba inda zani.
Koma daga can.
Ni ba inda zani.
Ai, ga wani
Sanda Mai Kogo ya fara zuwa garin ɗansa.
Zuwan farko.
Zuwan farko.
Ranar kasuwa.
Dan matsa. Kaga ya wannan?
Ranar kasuwa ne.
Dan matsa nan.
Matsa, matsa.
Ka san muna tsaye da shi.
Yanda Mai Kogo ya zo.
Eh, sai kuma Wannan gaskiya.
yana zuwa. Uku aka ƙirga.
Kwarai.
Aka ce ɗaya, biyu, uku. Kuwa ka
Kai, kai.
kai,
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah matuƙa da gaske. Babu wani abun godiya in ba Allah ba.
Gaskiya ne.
Kuma wannan jajircewa da Mati da kai da mutanenka kuka yi, wanda har Allah ya sa a irin jajircewar da kuka yi, Kuka karɓo Nana daga hannun wannan azzalumin ɗan ta'adda. Babu abin da za mu ce da ku sai dai mu yi muku godiya, mu kuma daɗa yaba muku, mu kuma tabbatarwa da cewar liman Mati dai ya zama garkuwar wannan gari.
A gaskiya shine garkuwar gari.
Domin irin wannan bajinta irin ta muke fata yaran mu a ce sun taso suna yi.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna kira da mutane cewar za a koma kuma kowa a ci gaba da addu'a. Allah ya ƙara zaunar da mu lafiya. A ƙarshe ban sani ba, tunda ke ce mahaifiyarta kuma kin san yadda abubuwa suke, ba a ce za a yi dole ba.
Eh, wannan magana ba, tun daga mun zo ga su sai a yi bayani.
Saboda irin yadda kuka zo muka fahimce ku, musamman ke duk unguwa ko ina sako da lungu na kowane gida kin zo kin taimaki mutane. Yanzu mu a garin nan da irin yadda muke shan wahala idan matanmu za su haihu, tun da baiwar Allah na ta zo gashi lafiya kalau liman suke haihuwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Daɗin mutumin da yake da ilimi akan abu kenan.
Gaskiya ne, ƙwarai.
To mu dai a garin nan in ba dole ba, ba ma san a ce kun nisa da mu. Da zai yiwu da mun nemi auren yarki ita Nana zuwa ga wajen shi Mati, in Allah ya sa suna son junansu. Dan da za a yi hakan mu za mu fi kowa jin daɗi da farin ciki.
Jin daɗi, gaskiya ne.
Kuma kai kuma liman in zai yi inda hali sai a yawwa. Ko wai ke ɗin?
Mai gari, ni tun da mijina ya mutu na riga na yanke ma kaina hukunci, Allah ya ba zan ƙara aure ba.
Asha, asha.
Nanan nan dai ta ishe ni. Saboda haka addu'a ta Allah ya raya ta kuma ya mata albarka. Maganan Nana da Mati magana ce wadda take hannunka. Saboda haka ni na bar maka komi, na baka wuƙa da nama. Tunda baban Mati ne kai kuma baban Nana ne kai. Saboda haka na bar maka komi. Ai duk abin da Allah ba da iko ya sa ya suke alkhairi, Allah ya tabbatar.
Alhamdulillah. To kai Mati, za mu magana da shi baban naka. Abin da kuma hali ya yiwu, in akwai kyakkyawar fahimta tsakanin ku kai da Nana, sai mu ga ya za a yi. To shikenan. To alhamdulillah. Allah Ubangiji ya yi kowa da kowa albarka.
Amin, amin.
In ya so daga baya duk abin da aka tauna shi tsohon naka za mu magana da shi. Tunda ita mun gama magana, duk abin da aka yi sai a neme ku sai a ga yadda za a yi. To Allah ya jagora.
Amin, amin.
To dawa dawa dai ba.
Allah buɗa dai.
Allah buɗa.